Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin 'yar aikin karuwai kashi na 94. Masu sauraro, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Basa ɗakin ya shigo yana tauna cingom, yana sani yake ƙasƙas da cingom ɗin kamar mace. Umaira ta yi ƙum tana jinsa, ya matso jikinta ta sake matsawa, saura kaɗan ta faɗa. Ya zura hannunsa ta cikin cikinta tare da birkito ta jikinsa. Yana tauna shingom ya mata ƙasƙas a kunne, ta ce, "Ni dai na shiga uku, ba na so, ka daina min." Ya ce, "Ya kike iya ne, ga Mubarak ɗinki kuma masoyinki. Ba na son mutum ina lallaɓa shi yana botse mu." Wuyanta ta baya ya shiga kisin a hankali yana shafa gashinta. A hankali ya fara janye rigar baccin nata, za ta janye jikinta ya ce cikin raɗa, "Tsaya ki ji, hannaye masu zaƙi masu daɗi." Umaira ta ce, "Ba na so ne." Ba sai ce, "Ki bari ki ji sweet hannu." "Ba na so ni," ta furta. Ya ce, "To sai kin ji." Ya juyo da ita tana jikinsu suna fesin juna, bakinsa ya haɗe da nata. Yana mata wani kiss na daban wanda Umaira bata san da shi ba, dukiyar fulaninta wanda babu bura ya fara murzawa. Yana hura mata iska a kunne tare da ɗan lasar kunnenta. Tuni Umaira ta yi mukus tana dai hawayenta, amma ta rasa wanne take yi, na farin ciki ko na baƙin ciki. Yana jinta ta ce, "Ni zama zan yi." Ba sai ce, "Ya fi daɗi kuwa 'yar gari, zauna da bas." Suka zauna daram, ya juyo da ita suna kallon juna, ido ɗaya ya kashe mata tare da ɗaga mata gira, kanta ta ɗauke gefe, fuskarta ya tallafe yana ma bakinta wani irin sha. Ta ce, "Kai ba fa alewa ba ce, ka dinga tunawa." Ba sai ce, "Ta fi alawa wannan ai." Ta ce, "Dama can kai ɗan duniya ne, ba wani mutumin kirki ba ne." Ba sai ce, "Dama ni haka nake, cikakken ƙwallon shege ne." Umaira ta buɗe baki ya ce, "E mana, dama na ce miki a kanki ki kira ni ɗan iska. Ai da a baya ne wallahi, da yanzu ko magana baki da bakin yi min, a kuskura zan baki nan take zaki faɗi." Umaira tana jin daɗin taɓa ta da ba sai yake, ta daina masifar ta yi mukus. Ya ce, "Jikin ya karɓa ne? Don Allah ka kashe hasken nan, ni kunya nake ji." Ba sai ce, "A'a, idanki nake kallo ba, haka aka ce miki abu na daɗi ba a kallon ki, ai so nake naga kukanki na daɗi. Duk munin ki sai na kalla yau, kin san fa kuka muni yake sawa." Umaira shiru tai ta saita kanta, amma ba su yana sani ma yake taɓa ƙirjinta yana kallo ya maida abin wasa. Umaira ta fara nisa tana jin daɗinta. Fuskarta ta rufe da tafukan hannayenta, ba su a hankali ya zare mata rigar, komai ya bayyana. Ya wani zauci amma ya ce, "Tun da ma na ga ba kya so, a bar shi kawai, sanda kike so a yi miki." Umaira ta ce, "Ni na hana ka ne?" Ba sai ya ce a ransa, "Shege ni." Ya ci gaba da gashi ya ce, "Ya kika ji hannun Umar?" Umaira ta ji kunya ta ce, "Salam, ni ba abin da na ji." Ba sai ya ce to. Ya kwantar da ita ya janye wandon, tana ihu ta ce, "Na ji fa." Ya ce, "Ai gani zan yi sai a ƙure mai ƙarya." Hannu ya sa ya ji ta a jiƙe sharkar, ba sai ya yi wa kansa kirari ya ce, "Cau cau cau Umar jan zakara, ko siga ya ƙone ba a haɗa ka da kanwa ba. Dare adam fatake, bacci yana wajen kasa, yau ba bacci, kai ina mazan suke, ga wani ba su ikon Allah can sa cau." Umaira ta fara dariya yanda basu ya miƙa hannaye sama yana uban kirari kamar yana filin daga. Ya ce, "Yau ina filin daga, a nan ake yaƙi, takobina a washe yake." Umaira tana jinsa yana murza ta a hankali, ta riƙo damtsan basu tana murmushi saboda yanda basu yake tsotsar numful ɗinta. Yana murza ta hawan nishi take, ta manta ma ba ne ta fara cewa, "Kiss me." Ba sai ce cansa ba yawa, yana kissing ɗinta kamar za ta cinye masa baki. Tana miƙo masa ƙirji gaba ɗaya. Hannunsa ta ja tare da ɗorawa a ƙasan mararta, tana jin daɗi gaba ɗaya ta zauce. Ba sai ya ce a ransa, "A'a, harka iya harka." A fili ya ce, "Allah dai ya biya tojina yau sai ba za a yi ba Allah wallahi, daga nan har assalatu khair." Umaira lips ɗinta take gogawa a saman na Umar, tana shiɗewa tare da manna ƙirjinta a nasa. Tana goga masa, ba sai ce, "Yau akwai shoshalewa, ba abin da ba zan miki ba my life." Ya ɗora bakinsa a local government ɗinta, Umaira ta dinga ihu da nishi. Kamar za ta tashi gari yana kiranta da my love, ta manta har da amsawa na'am. Tana shafa gashin basu, ba sai yana tambaya yana hannun da daɗi, ta ce eh, da hannun da bakin duk ko ina, muryar tana rawa. Ya ce daidai kenan. Ya daɗe yana mata abubuwa masu wuyar furtawa sannan ya samu hanya ya shiga.
Umaira ta yi kuka amma ba sosai ba, kaɗan ta yi ƙasa-ƙasa tana cewa, "Ka bari, da zafi wallahi zafi." Ai Basa baya ji baya gani, gashi ta yi tsimi da yawa, ai kuwa ya gurji ta san ransa kafin ya samu gamsuwa. Basa sai da ya gamsu iya gamsuwa sannan ya fara lallashinta yana cewa, "Me kike so by vitamin A da C da E da D?" Ta ce, "Ni ba komai." Tana gyara jikinta. Ba sai ce, "Allah ya yi baiwa a nan wajen. Ki faɗi ko menene kike so a duniya." Umaira ta ce, "Ni kawai ka zama Mubarak." Ba sai wani narke yana shagwaɓa ya ce, "Ni Mubarak ina son ki mai vitamin E." Yana wani shagwaɓa yanda yake mata a chat, sai ta ga Mubarak ne ta biye basu. Ya ce, "Mashasharin son ki ta kama ni." Umaira ta tuntsire da dariya ta ce, "Ba ka sha magani ba yanzu ka kawo?" Ya ce, "A yi min overdose, jini na baya ɗauka da wuri, a haɗa min da vitamin C." Umaira ta ce, "Zazzafi Allah za ki saba ne." Har da sake nuna wa Umaira antena wai kalle ta, ta samu lafiya. Umaira ta rufe fuska. Ba sai ce, "Ki kalli a barki, karki asara, kallon farko na musamman ne." Sai da ya gama iskancinsa sannan ya yi wanka. Umaira ta yi ƙoƙari da kanta ta yi wanka. Tana fitowa ba sai miƙa mata wani magani ya ce, "Ungo a jigarau, gobarar za ki tashi." Umaira ta ce, "Ba ruwana, ba za ka koya min shan ƙwaya ba." Ya ce, "Pain relief ne, ai ba zan cutar da ke ba, kin sani." Ta karɓa ta sha, minti 30 ta ji wani ƙarfi a jikinta da lafiya. Sai ga Umaira har da tashi ta fara shirya miro ɗinta. Ba sai ce, "Ki zo mu yi bacci, da safe sai a shirya." Ta dawo ta kwanta fes da ita, su ba su duk wata kan ƙwaya an santa. Rabu ce na kira Umma a waya washe gari, Umma tana ɗagawa muka gaisa. Na ce, "Umma, dama akan maganar Abba ne." Umma ta ce, "Kar ku dame ni wallahi, kowacen ku sai kira na take yi akan ubanku saboda na koma ya wulaƙanta ni ko." Na ce, "Umma, ba haka ba ne, gani muka yi darajar duk wata mace gidan mijinta. Ga ku da yara duk gamu, a ce ba a tare ai ba daɗi, don Allah Umma ki yi haƙuri. Ku sasanta ku koma, ko mu sai mu fi jin daɗi." Umma ta ce, "Ba fa zan koma ba, na faɗa muku." Na ce, "Haba Umma, don daraja Allah Umma, duk kun yi tsatsa ke da Abba, ku kuwa ku ba fulawa ruwa mana ta miƙe." Umma ta ce, "Sai ku mai da ni da ƙarfi, marasa kunya." Ta kashe wayarta saboda duk su Bilkisu sun je ta ƙi yarda. Abba zuwansa ya fi biyar, har uwa sun ba wa Umma haƙuri ta yafe musu ta dawo, amma ta ƙi yarda. Har manya dattijai an tura sun shiga zancen, Umma ta ƙi yarda. Ina kashe wayar na kira Sele na ce, "Umma ta ce ba za ta koma ba, ki mata magana." Sele ta ce, "Ni kashe min waya ma take yi, su Bilkisu ma sun je har gida ta kore su." Na ce, "Ko dan darajar antena ai ta koma." Sele ta ce, "Gane min hanya dai. Wallahi na gaji, ki bani maganin nan na yi wa Umma soya milk na kai mata." Muka sheƙe da dariya. Na ce, "A yi mata haka kawai, na yarda da batun ki Sele." Na ce mu aiki Auta ya kai. Sele ta ce, "Kin ga ba zargi." Washe gari da wuri na haɗa soya milk, sai ka ce yogurt, na zuba maganin. Sele ta zo da abubuwa masu kyau, snacks da yawa aka haɗa. Auta ya zo ya karɓi kaya ya ce, "Karfa ku bani guba na kaiwa baiwar Allah. Wallahi tun da na gan ku a tare ba alheri kuka ƙulla ba. Kuma a ce tun daga wata uwa duniya zan hau jirgi na kai soya milk da snacks." Muka yi dariya. Na ce, "Auta, kar ka ce ta gashin obin, maza ka tafi." Anyway na tafi, cewar Auta. Ya wuce abinsa shaf shaf ya je wajen Umma. Bayan sun gaisa Auta ya ƙara da ƙarya ya ce, "Dama Kaduna na zo wani aiki, shine Rabi ta ce a kawo miki, kina son soya milk." Umma tana murna ta ce, "Ai jinsa nake kamar yogurt." Auta dai tsoro ya sa ya ce, "Zan tafi Umma saboda flat. Ba za ka tsaya ka ci abinci ba?" Ya ce, "Ai na ci ɗazu." Ya mata sallama ya fece. Yana tafiya Umma ta dirfafi soya milk ta ce, "Gashi, in ban da tsiyar Rabi sai ta yi min ɗan kaɗan, su Rahama fa. Ba zan ajiye musu ba, wata rana in an kawo sai su sha." Ta shanye abinta tas. Ni ce na kira na ce, "Umma, kin ji soya milk ɗin kaɗan ko?" Ta ce, "Allah ya yi albarka, na shanye abina ma, ko su Rahama ban ajiye ba." Rabi ta ce, "Za a kawo wani insha Allah, to Allah ya muku albarka." Na ce, "Amin." Sele tana gefe na ce ta sha. Sele ta kira Abba, yana ɗagawa ta ce, "Abba, ka fesa wanka yanzu yanzu, ka tafi da dattijai manya da uwa, zai wahala ba a mai da aurenka ba, ka tafi da sadaki, ka yi shirin ɗaurin aure yanzu." Abba ya ce, "Sele, wannan uwar taku zuciyar dutse gare ta, wallahi na je ya fi so biyar ta ƙi yarda. Uwa ta je ta ce ta yafe mana amma ba za ta koma ba." Sele ta ce, "Ai kai ne Abba, kun yi aika-aika tun farko, wa ya ce ku jefar da mu, ku wulaƙanta ta, da iyayena da komai, sai kaka ne ya riƙe ni, sai kaka ne ya riƙe ni saboda ku.
Amma dai kawai ku yi shiri ku je, idan ta kama yau a mai da aure kawai, ku je da shiri, ai na tura maka da kuɗin jiya ko? Abba ya ce eh, insha Allahu zan yi yadda kuka je. Abba suna gama waya ya shirya ya faɗa wa uwa, ita ma ta shirya, suka nemi liman na masallaci da abokan Abba guda uku. Sai wasu maza uku a dangin Umma suka tafi gidan Umma. Umma kuwa tana girkinta bayan ta sha soya milk ta fara jin sha'awa tun tana ɗauka yanayi ne na wata rana takan ɗan ji, amma yau sai ta zarce tunaninta. Da ƙyar ta gama girkin idanta har ruwa-ruwa yake, falo ta dawo tana zagayawa sai ka ce ta kai wani asibiti tana jiran sakamako. Zama ta ta sake miƙewa, ta shige bedroom ta tsiri gyara bed ta daina ta fito falo. Komawa ta yi bedroom ta kwanta, Umma ta ce wannan wace masifa ce, kaga yaran nan suka dame ni na koma gidan mijina da taurin kaina na tsiya na ƙiyarda, ashe abin da suka hango min kenan. Yara ƙanana sun fi iyayensu hankali da hangen nesa. Sallamar uwa ta ji a gidan ta shigo, fitowa ta ce ke ce a gidan? Uwa yau ta ga sakin fuska abin da kullum harara ce tsakaninta da Umma idan ta zo ba da haƙuri. Amma yau har da murmushi ta ce zauna ina yini. Uwa mamaki ya kama ta da farin ciki da murna ta amsa ta ce ina su Rahama ɗin fa? Suna makaranta. Uwa ta ce da Siliman muke tafi akan maganan nan dai da ba kya so a yi miki ita. Don Allah ki yi haƙuri Umman Bilkisu, ki yafe mana, wallahi mun yi kuskure kuma Allah ya ganar da mu. Uwa ta miƙe ta kira Siliman da su Abba suka shigo da yawansu. Umma ta kalli Abba ya sa shadda milk sabuwa tana ƙyalli ɗinkin cicifshi kamar wani matashi, ta san aikin su Sele ne, gashi jin daɗi da hutu baya ɓuya. Jikinsa ya nuna yanzu ba shi da damuwa. Ita ma Umma haka. Liman ya buɗe taro da addu'a wanda Umma ita ba ta ganewa saboda halin da take ciki. Liman ne ya ja aya ya jawo hadisi, Umma ba ta hayyacinta sai dai a ji tana faman furta Allahu Akbar irin tana jin wa'azin nan. Liman ya yi nasiha sosai sannan ya ce don Allah ki yi haƙuri haka ki koma ɗakin mijinki. Sauran ‘yan uwan Umma suka ce to don ubanta ma ita ba ta laifi ne? Shi kenan a yi ta bin mutum sai ka ce mai zuciyar dutse, ai ita ma tana da manya ba da kanta take ba. Saboda haka mu mun yanke yau za mu mai da auren. Umma ce ta yi magana ta ce kawu ai na haƙura, to menene ma rayuwar duniya? Duniyar kanta nawa take, kuma dai zan koma saboda ‘ya'yana ba don shi ba. Ko kefa mu ba za mu koma gida ba aure ba. Za mu maida a masallacin unguwar nan. Umma ta yi shiru suka fita suka tara mutane a masallaci aka maida aure suka dawo. Su Rahama ne suka dawo suka ji ana zancen yaushe za ta tare. Umma ta ce sai dai ya zo ya same ni a gidana, ni ba zan koma gidansa ba. Aka yi aka yi ta ce wallahi ba za ta koma wani gida ba, tana gidanta. Uwa duk sun san taurin kan Umma. Uwa ta ce to ai da kai da kaya duk mallakar wuya ne, ni ku bar ni a can, ku zauna a nan. Abba ya ce a'a ni ba zan iya barin uwata ita kaɗai a gida ba, waye zai kular min da ke? Abba Allah ya yi shi da biyayyar uwarsa sai abin da take so. Dalilin haka ya faɗa halaka saboda sai abin da take so shi ma yake so. Umma ce ta ce ai nan gidan fat biyu ne, uwa ta zauna a wancan ɓangaren mu kuma a wannan, ba shi kenan ba. Abba ya ce uwa hakan ya yi miki? Idan bai miki ba kawai mu koma gidanmu haka na dinga zuwa. Uwa ta ce hakan ma ya yi ba komai. Sai da suka gama sai ta komai sannan suka bar gidan har Abba yana fitowa ya kira ni na ɗaga ya faɗa min ya ce amma abin da bai mun ba wai sai dai mu zauna a gidanta, shikenan ina namiji kuma ina zaune a gidan mace, ai ba zan ji daɗi ba. Na ce tun da an ɗaura Abba kar ka damu, ka dinga zuwa haka zuwa ɗan lokaci kaɗan za mu maka wani, kar ka damu, kar ka faɗa mata ka yi shiru kawai. Ya ce Allah ya muku albarka. O ni duniya ina ganin ishara matan da na guda. Abba ya fashe da kuka. Dariya ne na ce Abba ai ya wuce, ƙaddarar mu ce ta jawo haka. Abba ya ce ƙaddara ce ta jawo uba ya ƙi ‘ya'yansa. Na ce ba abin da ba zai faru ba. Amma Abba yau ka je can ka kwana, kar ka ba ta space, za ta sake raina ka. Abba ya yi dariya ya ce to shi kenan mai local government. An ce ke har local government ce da ke. Abba bai san me ake cewa local government ba. Na ce Abba wani birni ne a kusa da mu fa. Na ce ina son garin, shi kenan aka ce ina da local government. Abba ya ce to madalla, ya kashe wayar. Sele ce ta kira shi, Abba ya faɗa mata yadda komai ya wakana. Sele ta ce ta kwana gidan sauƙi, Abba kar ka damu. Za a san abin yi, zan yi wa Rabi magana. Ya ce na gode ‘yan albarka.
Umma kuwa har da haɗa 'yan magungunanta na tsimi ta sha, Abba kawai take jira, yau ba za ta iya hana shi komai ba. Amma da babu magani da Abba ya ji jiki a hannun Umma kafin ta yarda da shi, yanzu kuwa jiransa take yi kawai. Rahima suka gyara gidan na musamman suna cewa Umma amarya, sai su kalli Umma su ce amarya Umma. Bata kula su ba har su Nazifa suka zo gidan suna murna sun ji labari. Sai wajen magariba suka bar gidan. Bilkisu ta tattara Rahama da Rahima ta ce ku zo mu tafi, ku yi min ɗan kwana 3. Suka bi ta aka bar Umma ita kaɗai. Uwa kuwa ana ɗaura aure ta tafi gidan ‘yar uwarta, wai za ta yi sati kawai don ta bar ɗanta ya shana. Abba yana sallar isha aka siyi su nama da kayan maƙulashi aka tafi gidan Umma. Yana zuwa ya ji ko'ina ya ɗau ƙamshi, ya ce af af na faɗa yanzu zan samu nutsuwa irin wannan ƙamshin haka. Sallama ya shiga a falo ya same ta tana zaune tana kallo a zahiri, amma a baɗini zallar sha'awa ce ke cinta. Abba zama ya a gefenta ya ce Hajjaji Makkatu. Murmushi ta ce ai sai ka bari na je tukun. Abba sai wani kallon Umma yake ya ce halina da ke yanga, tun da fa na san ki duk yaranki ba su yo ki ba a yanga. Umma dariya ta tana ɗauke kai. Abba ya yi murmushi yana kallonta ya ce ba na hayyacina sai kallonki nake, irin wannan kyau haka wa zai ce ke ce kika haifi su Bilkisu? Ai sai a ce Bilkisu ƙanwarki ce ma, kullum wata 'yar budurwa kike dawowa. Umma ana mamulan labba haɗi da murmushi ta ce ga hanci malam kamar karas, cewar Abba. Har da dafa kafaɗar Umma ya ce wannan ɗinkin fa wani tela ne ya tsara min matata cikinsa, haka kin yi kyau. Umma dai lerar ta buɗe ta ce me ka siyo ne? Sai ka ce wata budurwa, ai kin fi budurwa a wajena. Kyauta aka bani budurwa, me zan yi da ita? Yana magana yana karkaɗa ƙafa ɗaya irin yana hutawa ɗin. Kayan maƙulashen suka ci sannan suka wuce bedroom. Abba har da yin wanka, Umma ta fito da wasu kaya a akwati. Ta ce ga kayanka, Rabi ce ta kawo tun farkon zuwanta. Tsaraban maka ni ce na hana a baka. Ga su nan jallabiyoyi ne guda 4 sai turarurruka. Ita ma siyansu ta bata san za ta ga iyayenta ba. Shi ne dai ta taho maka da su, ni ma ta bani kala 3 dogayen riguna. Abba ya ce yaran nan tsakanina da su sai addu'a. Umma ta yi shirin baccinta, ita ma ta saka rigar bacci. Abba jallabiya ya saka tare da hayewa saman bed ɗin gefen Umma. Ya ce gashin nan dai yana nan gashi baki wulik da shi. Ya fara shafa shi, daga nan suka tsunduma cikin duniyar daɗi. Yau an tuna baya. Suka raƙarƙashe abinsu kamar ba gobe. Sabarin kuwa sai da bikinta ya zo gab ta ji wai me yasa ma ta ce ya kawo kuɗi. Gashi bazawara ce ba jira kawai Papa ya yanke sati 2, gashi bikin ma saura sati, ba dama ta ce ta fasa. Bikin gaji ma jira suke Rabi ta yi 40 sannan a yi bikin. Abinka da mai kuɗi maganarsa ake ji, har matsayi ne da ni Rabi sai sanda na ce a yi auren za a yi. Har gadara na ce a bari sai na yi 40, aka ce ba damuwa. A Hassan ne ya ce da Sele ki yi sauri ki gama abin da kike mu tafi, ta ce to. A Kaduna GRA ya siya mana katafaren gida, ta ce ta bar wa Abba gidan su tare da Umma kawai. Abba sai murna yi, gidansa mai kyau na gani na faɗa. Haka Umma ta haƙura suka koma ciki har uwa gidan Umma kuma ta zuba 'yan haya. Wani ango ne manajan bank ya shiga ciki da amaryarsa. Gidan Abba ma dai wani ne shi ma sabon aure ya karɓe shi haya, gida mai kyau an kashe masa kuɗi. Sile ta ce da su Bilkisu za ta ba wa mazajensu jari. Bilkisu ta ce a'a, karki sake ki ba wa mazanmu, wallahi su je su yi mana kishiya. Maza ba 'yan goyo ba ne, duk suna da aikin yi da rufin asirinsu, kuma dukkanmu muna muhallinmu mai kyau. Kawai mu ki ba mu jarin mu kama business, ki buɗe mana ƙaton shago mu uku, ni, Nazifa da Nazira, mu dinga juyawa, shi kenan ma ya ishe mu. Sele ta ce to kin san miji ba daga aure zai baka kuɗi ba, amma ki bari abin da ke hannuna da ni da Rabi sai mu haɗa a buɗe muku a hankali. Bilkisu ta ce dama duk kuɗin namiji zai ta ɗaukan kuɗi yana baka ne, sai dai da dabara har ka samu rabonka. Sele ta ce shi ya sa fa na ce masa sai ya siya min gida, shi ne na baro Abba shi kawai, dama saboda hakan ne. Yanzu ya ce nashi gidan zai siya a nan garin su Miraku, na ce ya siya, wannan nashi ne ba nawa ba. Bilkisu ta ce dan ubanki ya siya miki, ba wani zama za ku yi a nan ba, gida ai kamar naki ne da yaranki.
Sele ta ce, tun yaushe ma zan karɓe takardun, jira nake ayya siya ɗin. Wata sabuwar GRA ce ake ta gina gidaje, a nan zai gina gidan, Nawwar ne zai wuce gaba a yi komai. Bilkisu ta ce, masha Allah, ‘'yar nan kun yi dace, sai dai a dage da biyayya. Masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gobe domin jin ci gaban wannan labarin naku na 'yar aikin karuwai, wanda Awal Asa ke karanta muku a taskar Hausa Novels. Kar ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce, a yi mana subscribe sannan a taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora shiri to za a sanar da ku. Muna godiya masu sauraro.